Idan kina so ki ce kina kama da ‘yar uwanki, ko kuma kai ne kake so ka ce kina kama da ‘yar uwanki, ko kuma kuna kama kawai, ya za ka faɗa? Saboda kafin nan, kada ku manta ku following namu a YouTube. Za ku ga na sa abun nan form a nan. Ku following, za ku ga Official Hausawa TV, ko a Facebook za ku ga Official Hausawa TV. Ku following namu kamar yadda ku sa follow a nan, saboda muna sa video a can shi ma. So idan kana so ka ce kina kama da ‘yar uwanki, za ki iya cewa, ko za ka iya cewa, You look like your sister. So you look like your sister, wannan ne mafi sauƙi yadda zaka ce ko yadda zaki ce kina kama da ‘yar uwanki ko kuma kina kama da sistanki. So in dai ba sister ta ne take kama da shi ba, da ita ba, za ka iya cewa you look like your brother. In namiji ne, kina kama da ɗan uwanki. Kun gane? Haka kawai za ka yi ta replacing wannan gurin ne da abubuwan da you look like your mom ko mother. Kina kama da mahaifiyanki. You look like your father ko kuma dad. You look like your dad. Kina kama da babanki. So you just change wannan ɗin kawai za ku yi ta canjawa. You look like your sister. Kina kama da ‘yar uwanki. You look like your brother. Kina kama da ɗan uwanki. You look like your mom. Kina kama da mahaifiyanki. You look like your dad. Kina kama da babanki. So wannan abun da aka yi implying ma namiji ko na mace. In namiji ne, you look like your sister. Kana kama da ‘yar uwanka. You look like your brother. Kana kama da ɗan uwanka. Yes. Za ka iya cewa you look like your mom. Kana kama da mamanka ko mahaifiyanka. You look like your dad. Kana kama da ainihin mahaifi. So you can just change this. Kun gane? Kuma it kuma implies ma namiji ko na mace. Ina fata kun fahimce ni. To amma ko in ma ba wai kana so ka ce mutum yana kama da wani direct ba ne, za ka cewa you look alike, kuna kama. You look alike. Kun gane? You look alike. You look alike. Word guda uku ne. You look alike. Kuna kama. Kuna kama. So in this case, maybe suna tare ne, you look alike. Kuna kama, su biyu kenan kake nufin wannan da wane suna kama. Kun gane? Kake faɗa musu. So you can just take either one of this ka yi amfani da shi domin ka improving maganganun da kake a Turanci. Saboda haka kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sai mu haɗa wani.